Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yawa muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai yi mana magana ne akan yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo daga kan YouTube, wato daga kan Facebook zuwa kan wayarka. Mutum zai iya zuwa YouTube ya ga wani bidiyo ya burge shi, kuma kasancewar a YouTube, wato ainihin Facebook, ba a downloading na bidiyo, haka nan za a ga wannan bidiyo sai dai ya wuce ka, kuma kana da buƙatar ka yi downloading ɗin wannan bidiyo domin aƙalla ka yi downloading sai koma kan wayarka, kuma ba san yadda za ka yi ba. Domin ganin yadda za ka yi, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, muna roƙon wanda bai danna alamar nan ta subscribe bai dole ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo, kai tsaye kawai YouTube za su sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gana a cikin Facebook kuma ina kan videos. Kamar misali wannan bidiyon da nake kalla yanzu, misali a ce ina so in ɗauko wannan bidiyon, to ya zan iya ɗauko shi? Abin da zan yi ba wani abun wahala ba ne ba, kawai zan danna wancan alamar ɗigo-ɗigon guda uku, su ne wannan. Da zarar ka danna, ga waje nan ya nuno maka, ga wajen share, ga wajen post, ga wajen find support and recorded video. To nan gurin inda aka rubuta copy link shine za ka danna, shine nan gurin. Da zarar ka danna, kai tsaye kawai ka riga da ka yi copy ɗin link ɗin wannan bidiyon. To yanzu idan ka copy ɗin bidiyon, me za ka yi? Sai ka fito. To za ka yi amfani da wani application ne wanda insha Allah zan ba muku link ɗin application a cikin description na wannan bidiyon. Kawai sai ka je kawai ka yi download na application ɗin, ka sauke shi a cikin wayarka. Kai tsaye bayan ka sauke wannan application a cikin wayarka, sai ka zo ka shiga cikin application ɗin. Ga application ɗin nan, video download. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, sabon application ne na downloading a Facebook. Yana da matuƙar amfani sosai, kuma sannan application ne mai kyau. Sannan kuma zai baka dama ka yi download ɗin bidiyon ba tare da ka sha data da yawa ba. Za ka yi download ɗinsa ne da data ya kaɗan, ba tare da ka yi amfani da data mai yawa ba. Kai tsaye bayan ka gama bashi da damammakin da za ka bashi ya buɗe maka, za ka bashi, za ka danna allow a nan, za ka jira ya gama. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kawai nan gurin inda aka rubuta "Paste Facebook video link here", sai ka zo ka matse haka. In ka zo ka danna haka, to link ɗin nan da ka ɗauko, sai ka zo ka yi paste ɗinsa a nan gurin, sai ka zo ka danna paste. To bara mu je mu sake ɗauko link ɗin bidiyon. Sai mu dawo cikin application ɗin. Yawwa, yanzu ga shi na dawo cikin application ɗin. Kai tsaye shi kansa application ɗin ba ma sai ka yi paste ɗin link ɗin ba, kai tsaye shi da kansa ga shi nan ya nuna mana bidiyon nan wanda na kalla yanzu kuma nake son ɗauko shi. Ga bidiyon nan yana da 29 MB. Sannan kuma ga wato resolution ɗinsa, ka ga dama za ka iya canzawa. To mu kawai za mu ɗauko shi a haka. Ka ga bidiyon nan kamar yadda kuke gani, ga yawan liking ɗinsa nan, ka ga dama za ka iya liking ɗinsa ma a nan gurin da zarar ka yi login. To kai tsaye kawai. To kamar yadda kuke gani, akwai wajen watch now, akwai wajen downloading. Idan so kake ka kalla, kawai sai ka danna watch now. To mu muna son mu yi downloading wannan bidiyo ne, kawai sai mu danna download. Bayan wannan 80 bidiyon ya wuce, kamar yadda kuke gani, gashi na notification ya nuno mana cewa gashi na yana downloading, gashi nan downloading yana tafiya. To kai tsaye da zarar downloading din ya gama, kawai kai tsaye wannan bidiyo zai koma cikin wayarka, to za ka kalle shi ba tare da ka sa data ba, zai dawo kan wayarka ba tare da ka sha wata wahala ba. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.